Ƙawata.
Yau ina lissafi kwanan ki 11 kenan rabon ki da gidan nan. Daga cewa bari in je in dawo sai yau ake ganin ki.
Hajiya Maryam kenan. Kin san lamarin ne fa sai a hankali.
Ba wannan. Ba na ce miki idan kina da matsala kira ni ki gaya min ba, ko kuma ki zo ki same ni?
Haka ne. Amma kamar yadda na gaya miki cewar lamarin ne sai a hankali. Haka ne.
To me labari?
Dakata Mansur, kar ka yadda ka fage da soyayya ka zo gidana ka ce za ka wulaƙanta ni, dan ba zan taɓa yarda ba.
Ba wulaƙanta ki zan yi ba, kuma ba zan zage ki ba, sai dai fasikanci ne zaki musu. Amma ina yi miki fatan Allah shi
Mansur, kai kaɗai ne namijin da zuciyata ta aminta da shi. Na yarda ka juya akalar rayuwata yadda ka ga dama. Don Allah ka gafarce ni. Wallahi zan daina dukkan abin da ba ka so.
Cin amana ke kika Fara ƙarshe ke zaki asara.
Mansur!
Kukan zuciya.
Kai haƙuri Alhaji, na baka kana ta jira na ko?
Ai Ramla, ni ba zan taɓa gajiya da jiran irin ku ba. Kuma ina ganin wannan jiran da nake ai ba wani abin damuwa ba ne. Ina fatan dai kin gama abin da yake. Za mu iya tafiya?
Da ƙawata.
Gudumani na zama mai buga zuciyar 'yan mata. Gawa da gawa, ke da gawa, oho ke da gawa. 'Yan mata, mene lakaninku?
Ni da ƙawata.
Ku kawance domin Allah. Fuskar ku da haske da kun saba.
Ashe gaba ce da ni da ƙawata. Ashe gaba ce da ni da ƙawata.
Alhaji, lafiya kake min irin wannan kallon? Idan na kware fa?
Ni da ƙawata.
Ai ba za ki kware ba.
Ni da ƙawata.
Kuma kin cancanci a kalle ki ne. Saboda mun ɗan ɗau tsawon lokaci da ke, amma ban taɓa ganin kin yi ado wanda ya burge ni ba irin na yau. Kin ga wannan adon? Dole ba da tukuicin shi. Rufe idonki. Kin rufe?
Gudumani na zama mai
Makullin mota na gani.
Tukuicin wannan adon da kika yi min.
Gaskiya na ji daɗi. Amma sai dai gaskiya akwai matsala. Kaga duk wanda ya ganni da mota za a fara surutu a cikin gari, duk da cewa an san na fi ƙarfin ta, gidan ma sun fi ƙarfin shi. To amma iyayena ba za su damu ba, sai dai su za a yi ta kai musu surutu da gulma, ka san halin mutane. Ni ina ganin mafi kyawun shawara shine dama akwai wani business da nake so na fara da ni da ƙawata. Za mu dinga kawo atamfa daga Lagos muna kawo shi Kano muna ɗan sassaidawa, ka gane ai. To me zai sa in ɗan fara wannan business ɗin, daga baya in yi so sai in fara hawa motan, ka gani? Babu matsala, amma zan ajiye mota, zan ba ma abokanayena, zan ba ma Ramadan da Nuhu su ɗan dinga hawa mota. Ka ga sai in zo in ci gaba saboda surutun mutane, Alhaji.
To Ramlan, ban da abinki, ni hakkin sa gaba na ya faɗi. Kina zaune ba wahalar komai kuma babu abin da zaki buƙata wanda ba miki ba. Me naki nake zo ki ce zaki riƙa zuwa Lagos kina da Kano kina zuwa kina da kina shiga fargabar hanya.
Ai Alhaji.
Shikenan. Haka kike so? To ni dan bana son bacin ranki. Abin da nake so da ki. Ki riƙe mota, ki san yadda zaki da ita. Na farko kenan, na biyu kuma zan baki jari. Kamar miliyan 2 ta ishe ki?
Miliyan 2?
Sai ki fara dan jarrabawa. Amma ki kiyaye. Saboda sau da yawa akan sami mutane za ki ga kun je sai su shiga na kayi na yi. Suna nan sun Nuhu Abdullahi. Wallahi ba su da wani aiki sai kayi na yi.
Kar ka damu.
Dan kar a zo a ce mun babu jari, ƙarshe a ce ma babu ki. Ga saƙon ki ko?
Na gode.
A Ramla. Kin san mun abin da har duniya ta daɗe ba zan taɓa mantawa ba. Saboda haka ina ganin kin cancanci koma menene in miki.
Wannan kuma da ka faɗa yanzu sai in ce mishi daɗin baki. Saboda ku dama haka maza kuke. Da kun samu abin da kuke so shikenan kun gama.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Ai shi ɗanɗanon zuma daban yake da na maɗi. Kuma ya kamata ki gane cewar ku ba irin matan da ya kamata a yi wannan ba ne. Bari in ɗan shiga don watsa ruwa. Domin ba iya kyautar kenan ba. Akwai wata muhimmiyar kyauta da dama na tare da nake so in miki ba wannan ba.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah.
Banda wannan?
In za ka yi ƙi, ka yi ƙi domin Allah.
Ramla kenan, to me wannan? Me zai bani?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Bari in ɗan watsa ruwa. Akwai saƙonni.
Kai, ne? Kai, amma wayan nan tana da matuƙar kyau. Shi ne tun ɗazu baki nuna mun ba?
Ke sai na nuna miki, ba za ki lura ba ki kalla.
Ina na lura? Kin ga kyanta? Gaskiya wayan nan ta. Amma kin caɓa fa.
Na sani.
Ga wannan, ga kuma ta Mansur za ta zo gobe.
Ba zan karɓa nashi ba. Ki ni ba ma wani san shi ba nake yi ba. Kawai dai ina tare da shi ne saboda
Allah ƙawata.
Kai so domin Allah, in za ka yi kai ki domin Allah.
Ke kawai ba wai dan kina son shi ba ne ba, akwai naki benefit da ya saki ki shi.
To me zan mishi? Dama rayuwar yanzu ai haka ne.
Allah.
Kawai dai a dai.
Na san ba za ka taɓa jin daɗin rayuwa tare da Ramla ba. Domin tun kafin ka tafka wannan babban kuskuren, na yi maza na fargar da kai irin halin da Ramla take ciki. Ramla ba mata aure ba ce ba. Wannan abubuwan da nake nuna maka kaɗan daga cikin ayyukanta ne. Domin idan ka auri Ramla ba za ka taɓa jin daɗin zama tare da ita ba. Na san kana matuƙar ƙaunarta, kuma duk abubuwan da na gaya maka ba yadda za ka yi da shi ba.
Tabbas ina son Ramla. Wannan shi ne dalilin da ya sa duk shirin da ke kawo min na kasa ɗaukar sa matsayin daidai.
Na tabbatar da kana santa, shi yasa duk abubuwan da zan gaya maka ba za ka taɓa yadda ba. Amma nan ba da daɗewa ba, akwai hujjoji da dalilan da zan kafa maka da zai tabbatar maka da cewa wannan kaɗan ne daga cikin halayyarta.
Ya kamata ki tafi gida. Dare yayi.
Domin a nan zan kwana.
A kan wani dalili za ki kwana nan?
Saboda ina da maganganun da zan yi da kai da yawa da ban gama su ba.
Wani irin maganganu ne za a yi a cikin dare?
Shekaran jiya ina tare da Ramla. Kuka yi akan cewa za ka siya mata iPhone 6, haka ne?
Haka ne.
To gobe in Allah ya kai mu za ka ga Ramla da sabuwar iPhone 6.
Waye zai sa mata iPhone?
Alhaji Barau. Ɗaya daga cikin alhazawan da take zuwa tana kwana a gurinsa a hotel. Shi ya alƙawarin zai siya mata iPhone 6. Domin yau ma a gurin shi za ta kwana. Shi yasa ni ce gwanda in ɗan kwana a nan? Maybe na ɗibe maka kewa. A'a, yallaɓai. Wallahi daga gida muke, mun zo mun ɗan sai wasu 'yan abubuwa ne.
Mansur, ya na ga ka fito da rana?
Bari shiga ciki.
Lafiya ya gani ya share ni? Me nai masa?
Ba komai, zo mu tafi dan Allah, in yi so koma mu yi mai maganan a gida.
Ko dai da idanunsa ya gamu lokacin da muka kwana da su Mr. Guy.
Ta yaya ma hakan zai faru? Kin ma kisan is impossible. Ya za a yi a ce wai har zai sansan da muka kwana da su Mr. Guy? Zo mu tafi.
Gaskiya sai na ji dalili.
Za ki tsaya ki mishi magana? A'a. Ki haƙuri. Ki bari in mun je gida ma ne ma tuntuɓe shi mu san me ya faru. Yanzu kin ga a cikin bainin jama'a ne ran shi a ɓace yake, zai iya miki komai, ni kuma gaskiya ba za a yi abin kunyan nan da ni ba, zo mu tafi.
Sai na bi
Fuskar mu da haske da mun saba, ashe gaba ce da ni da ƙawata. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Mansur, ban cancanci tariya a gare ka ba, musamman a wannan lokacin. Me nai maka da zaka ganni kai kaman baka sani ba? Ya za ka yi biris da ni kaman baka taɓa gani na ba? Mansur, da kai nake magana fa.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Mansur, ya ina magana kamar da niyar iska.
Ki matsa ki bani guri. Ko ba ki ji ne?
Me wannan mafarkin yake nufi? Anya ba wata ɓoyayyen mu'amala tsakanin Minal da Mansur?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kai, babu.
Mansur yana sona. Ba zai min haka ba. To amma me wannan mafarkin yake nufi? Ki kwantar da hankalinki. Sharin sheɗan ne kawai, ba wani abu ba. To.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ƙi, ka yi ƙi domin Allah. Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Fuskar mu da
Amma Rahama, baki da mutunci. Na yi tsammanin ko zan ganki a birthday ɗin Suwaiba ai. Na dudduba ko ina ban ganki ba.
Ah, wai ke kina nufin baki ma san abin da ya faru da ni ba ne?
To ni ina nan gefe, harkokin ku ba sa ni kuke yi a ciki ba. Sai idan kun gama sannan zan san ma wani abu ya faru. Ta ya za in sani?
To ai ni lokacin ma da abu ya faru ba na gari, dan na je taya Uncle Sani jinya a ƙasar Misira.
Allah sarki. To ya jikin nashi?
Jiki fa ya warware wallahi, kamar ma ba shi ba. Ahem. Ina ku ƙawarki ɗin nan Mina?
Tana gidansu.
Jiya ma ko na ganta ita da saurayinki, har ma na taso na ɗauka ko kina gurin mu gaisa, sai na ga ashe ba kya wajen.
Minan da Mansur?
Kwarai kuwa, kina nufin baki sani ba?
Ina na san haka za ta faru. Ina nan gefe aini. A ina kika gansu?
A wannan hotel ɗin nan da muke zuwa, kuma a yanayin da na gansu hakan ya tabbatar min da tabbas akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Dan ma har junan su ke ba abinci a baki.
Ƙarshe ke zaki asara.
Dama na san haka za ta faru. Har mafarkin faruwan haka sai da na yi. Amma gaskiya idan Mansur ya mun haka ya ci amana ta. Wallahi ba zan taɓa bari su cika burinsu ba. Tunda abin ya zama babu zaman amana a tsakaninmu. Gara kawai ta kwaɓe gaba ɗayansu su rasa junansu. Kowa ma ta ƙare mishi.
Kina nufin ki ce amanar ki ne suke ci?
Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara.
Kwarai kuwa.
Zuciya na yau a idani.
Amma ba komai. Na san abin da zan yi.
Ka cuta a zuciya, ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ƙi, ka yi ƙi domin Allah.
Hello, ranka ya daɗe. A'a, babu wata matsala, kai dai kana ina? Ina so in haɗu da kai yanzu saboda akwai wani abu da nake so na nuna maka mai matuƙar muhimmanci. A'a, kai dai ka bari mu haɗu mana. Idan fa na nuna maka zai gigita ka, abin mamaki ne sosai. Mu haɗu a shagalinku. Yawwa my heart, ko kai fa sai na zo. Bye.
Haba Mina, ya zaki bari asirin mai tuna ƙanƙanin lokaci bayan sai da na ja miki kunne akan haka?
Ban gane abin da kake nufi ba. Kada ka tuhume ni akan abubuwan daban da masaniya akan shi.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce kawa da kawa.
Fuskar mu da haske da mun saba.
Shikenan, kin tarwatsa min lissafi. Dole in rabu da ku a daidai wannan lokacin da ban shirya rabuwa da ke ba.
Ban gane ka rabu da ni ba. Me kake nufi?
Ba zan iya cigaba da soyayya da ke ba, Mina. Duniya ya zarge ni da babban zunubi mafi muni.
Ba zunubi ba ne abin da muka aikata ni da kai. Kuma da kake maganar cin amana.
Ni da ƙawata,
Ba daga kaina aka fara cin amana ba. Domin wannan abin da na yi shi ne abin da Ramla ta mun a baya.
‘Yan mata, mene lakaninku?
Ni da ƙawata.
Ku ƙawance domin Allah.
Ta yaya mai gaskiya zai zama mai laifi? Ta yaya mu da muka ci amana za mu zama masu gaskiya? Tabbas maƙaryaci baya taɓa zama mai gaskiya. Idan da kuma akwai wanda za a zarga a cikin wannan al'amarin, to ke ce Minal.
Ba zan ji haushin ka ba don ka gaya min haka. Domin iyakacin abin da ka sani kenan. Amma abun kunya ne ma Ramla ta kalle ni ta ce min wai na ci amana.
Ni da ƙawata, ho ni da ƙawata.
Kina nufin zaki da ke take hana ta kuka ne? Tabbas idan kika haka bai kasance mai adalci ba. Kin zama madubi mai duba kanta kawai.
Abin da na yi ma Ramla ramako ne ga abin da ta yi min a baya. Amma idan baka yarda ba, ka koma ka je ka tambaye ta me ya faru a baya. Na san za ta gaya maka.
Kina nufin ta taɓa ha'intar ki?
Salim.
Duk da ban san me kika da ke ba, na tabbatar da cewa kalaman ki tamkar ruwan sama ne mai
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Wata magana na zo maka.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata,
Wala Allah ka fahimce ni, wala Allah kuma kai min mummunan fassara.
Allah zai magana yake yi, amma ban fahimci inda kika gaba ba.
ni da ƙawata.
Shin me yasa kika zo ƙofar gidanmu?
Cin amana ke
Shin wa ke halittar halitta?
Ko wani mai halitta ne sama da Allah?
kika fara, ƙarshe ke zaki asara.
Babu. Ina so ka sani cewa so halitta ne.
Kan zuciya na yau a idanu.
Kamar yadda Allah ya halicci mutane, haka ya halicci so a cikin zukatanmu. Shi yasa a koda yaushe za ka dinga ganin wasu su haukace, wasu su zama suna cikin hankalinsu, wasu kuma su ci riba a kansu. Saboda mutum da kake gani ba ya da control a zuciya. Salim, duk lokacin da na fara ganin ka, zuciyata ta min ba laifina ba ne, zuciyarka ce ta saci nawa.
Ke, kin san me yake faɗa kuwa?
Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Kin san abin da yake cewa?
Na san abin da nake faɗa, kuma ina da tabbacin ka ji abin da na faɗa.
Na tabbata idan ba kunnuwa na ba ne suke min gizo, so ki haɗa kanki da ni sannan ki cutar da ni da ƙawarki.
Ba ina nufin in cutar da ku ba ne. Allah ne ya jarabce ni da son ka.
Ke da Allah, kar ki sake ki ɗora wa Allah zargi. Abin da yasa ɗan adam bai da abin zargi ko tuhuma sai Allah. Da ya ji ya ɗebo abin sai dinga cewa ne. To wannan ba daga Allah ba ne, daga shaiɗan ne, kuma ya san ke ma'abociyarsa ce.
Kar ka tuhume ni akan son ka da nake yi, saboda ba ni da wannan amsar da zan iya baka. Allah ne ya jarabce ni da shi kamar yadda na gaya maka.
Ramla, wai ina hankalinki tafi, ina nazari da tunaninki suka tafi? Ko kin manta da cewa na kai kuɗi gidan Samina?
Na sani Salim, amma ka
Ni da ƙawata. Cin amana ke kika fara, ƙarshe ke zaki asara. Kukan zuciya na yau a idaniya, wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Gudumani na zama mai buga zuciyar 'yan mata. Ƙawa da ƙawa, ke da ƙawa, oho ke da ƙawa. 'Yan mata.
Me wannan yarinyar take nufi da ni ne? So take na ci amanar Minal ko me? Lallai ta zo min da babban ƙalubale na rayuwa. Amma zan koya mata hankali.
The California beat,
Ko za ka wulaƙanta ni fiye da haka, ba zan taɓa bugar ka ba. Zan kasance cikin baƙin ciki da tashin hankali idan har ka ƙi amincewa da soyayya. Ko za ka yi min wulaƙancin da ya fi haka, zan jure. Saboda na riga na san da wuta a gare ka. Ya rage naka, ka so ni ko kuma ka sa wuta ka ƙona ni, duk ba zai dame ni ba. Na san tunaninka da tsoronka ba zai wuce kan yadda za a yi ka zancen mu yau ba. Kada ka damu, na tanadi yadda za mu yi soyayyar mu ba tare da ni da kai da wani mun samu matsala.
Ni da Minal auren mu zai samu matsala, sannan ke ki zo ki jefa mu cikin matsala.
Kar ka manta, ni mace ce, kuma ka san cewa sharri mace ya fi ƙarfin hankali, sannan tsira da mutunci ya fi tsira da dukiya. Idan za ka amince da buƙatarta, to wannan wulaƙancin da kake yi wata rana zai iya.
Ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Amma na san kina da tabbacin cewa ni maza ni zan iya ƙwarewa wajen shirya duk abin da zan yi.
Hankalin ka ya kwanta, amma sharrin mace ya wuce kowace hanya.
Ni da ƙawata, oh, ni da ƙawata.
Wai me kike tunanin ƙullawa tsakanina da Minal?
Yadda zan ci gajiyar soyayyarka ba tare da na tarwatsa soyayyarka da Minal ba.
Cin amana ke kika
Ta yaya kenan?
Ka amince da soyayyata da ka aure
Zaki asara. Kan zuciya na yau a idaniya. Wayo ya zanayi ka cuta a zuciya. Ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Fuskar ku da haske da kun saba, ashe gaba ce.
Wallahi gaskiya yau I'm moody.
Moody kuwa? Me yake damun ki?
Ina ganin fa ni kaman zan yi tafiya.
Ina kuma za ki je?
Amana ke kika
Mama ce tana tunanin za ta aike ni Katsina. Dole ne sai na je.
Mu tashi mu tafi gida ko?
So I don't know whether zai faɗo yau ko gobe.
Ni da ƙawata.
Ni wallahi na ma gaji. Mu tashi mu tafi gida kawai. Kwanciya nake so ni.
In za ka yi so,
Mu je, domin kai na kasala nake ji.
In za ka yi ki, kai ki domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata,
Hello?
Ni da ƙawata.
Na'am, 'yar duniya. To ya kike? Allah! Ki ce kin samu kuɗi. Ƙarfe nawa ne birthday ɗin? Eh. Okay. Eh, na gane hotel. To shikenan, kar ki damu. Insha Allah za ki gani. To shikenan, Allah ya kai mu. Aha. Ka ji abin da ta yi min. Don haka dan na yi mata haka ban yi laifi ba ko kaɗan. Domin tun farko ita ta ci amana ta.
Domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni
Ba ki yi laifi ba. Amma kuma
Amma me?
Ni da har kuɗin aure na an kai ta raba ni da wanda nake so. Dan ne mata haka, me laifi na a ciki, me aibu na a ciki?
Kina da gaskiya.
Ni yanzu hankali na ya kwanta domin na riga na rama abin da ta yi.
Ka cuta a zuciya, ni da ƙawata, ni da ƙawata.
Mansur.
Wani da dama kina duniya?
Dama kana nan? Ikon Allah.
Mun mamaki. Dama kina duniya?
Nan ne Mansur kenan. Ka guje mu.
Wallahi ba guje ki ne ba. Kawai yanayin aiki ne da abubuwa suka yi yawa shi yasa.
Amma da ai kamun mu gama digirin mu lafiya lau har muka kammala karatun mu tun da faruwar wannan abun kuma shikenan.
Kin ga Walida, daga yanzu ba zan ƙara gujar ki ba. Yanzu ma haka ina jin ma zuwa anjima zan je gidanku.
To shikenan.
Yanzu ina zuwa?
Wallahi gidan ma za ni.
Court Road?
Ya.
Mu je sai rage mi hanya ko?
Na ji kuma na yarda. Amma ba zan tabbatar da hakan ba sai an jima na ga sawayenka a cikin gidan nan.
Za ki gani saboda kin sani da cika alƙawari tun mana makaranta ko?
To amma ka san dai mutum yana iya sauyawa ko? Kamar yadda mutum ke gudun wanda ya furta kalmar su a gare shi.
Ki daina wannan. Wannan daga baya ne. Ina tabbatar miki da cewa ba za ki ƙara samun haka ba.
To Allah ya sa haka.
Amin. Ya, bari ta ko?
To shikenan.
Eh, sai mun magana.
Bye bye, sai an jima.
In za ka yi so, ka yi so domin Allah. In za ka yi ki, ka yi ki domin Allah.
Ni da ƙawata, ni da ƙawata, ni da ƙawata. Cin amana.
Kuka sa a gaba, ƙarshen ku ba zai kyawu ba. Fannin sona ce cuta na zamo tauraron zamani. ‘Yan matan zamani kun gurɓace juna ba ku yi wa lamani. Cin amana ne ba ruwana juna kuka yowa tintini. Rigar yaudara ita na saka ko wata in ta biyo ba zan kiri ba.
Bayan so ya kama jikina ka haɗa ni da ni da ƙawata.
Abin da duk kai shi zaki girba, duniya kin ga kwai ta da faɗi.
Hasken raina mai suna zuciyata da san ka ta kwana.